Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya أنوا السلام alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan karatu namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Yau muna 2 ga watan Muharram, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 6, miladiya ta 2025, wanda wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan tafsiri mai albarka. Satin da ya gabata mun fara da suratul Fatiha bayan ista'aza da kuma basmala da ita Fatiha din mun takaita. A yau insha Allah cikin hikima Allah da ikonsa za mu buɗe suratul Baqara, za mu fara da suratul Baqara insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, suratul Baqara madaniya ce kamar yadda bayani zai zo da kuma abin da ya shafi tafsirin ita wannan sura. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya ce alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, kamar yadda malamai suke faɗa. Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da ita wannan kalma ta alif lam mim. Yana daga cikin huruful muqatta'a, ma'ana harafan da ake buɗe farkon surori da su, irin su a alif lam ra, alif lam mim ra, da sin, da sin mim, hamim, hamim, ayin sin qaf, yasin, ire-iren waɗannan suna daga cikin huruful muqatta'a wanda ake a buɗe farkon surori da su, wanda da yawa daga cikin malamai yawanci suna cewa ma'anarsu ana bari ga Allah subhanahu wataala, wasu kuma suna fassara. To ita ma wannan sura an buɗe ta da ɗaya daga cikin waɗannan harafai na harafan da ake buɗe farkon surori da su, alif lam mim. Sai Allah ya ce zalika alkitab, wannan littafi ne. Ai zalika ana nufin hazal kitab, wannan littafin shine aka ce la raiba fihi, babu kokwanto a cikinsa. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah, almuttaqina kenan. To sai Allah ya sifanta suwaye almuttaquna, allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Ma huwa al-ghaib, menene gaibi? Za mu ji bayanin malamai da suka fasara al-ghaibu, yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Wasu malaman sun ce al-ghaib shine Allah kansa, ai gaibi ne ga muminai, ba su taɓa ganinsa ba, suka imani da shi. Aljanna gaibi ce, wuta gaibi ce, annabi gaibi ne ga al'ummar da suka zo a bayansa. To su ne allazina yu'minuna bil gaibi, su ne wanda suka imani da gaibi, abinda ba su gan shi ba, kamar Allah da aljanna da wuta, suka imani da su, suka yi aikin alkhairi don su samu rabauta wajen shiga aljanna, kuma Allah ya kare su daga shiga wannan wutar. Sannan wai qimuna sala, daga cikin sifarsu suna tsayi da sallah, suna tsayi da salloli ta hanyar kiyaye farillansu da rukunansu da wajibansu da mustahabbansu da sharaɗansu. To shine yuqimuna sala, suna kiyaye lokutan sallah da wajibansu da duk abin da ya shafi sharaɗin sallah. Shine allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Sannan wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa, ma'ana abin da yake ciyarwa ta wajibi, sadaka ta wajibi, kamar zakka, nisabin dukiyarsu ya kai zakka, ko dai zakkar dukiya ko zakkar amfanin gona ko zakkar dabbobi, haka dai suna fitarwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa na dukiyarsu. To shine wa mimma razaqnahum yunfiqun. To sai Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, kuma su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, shine alqur'ani. Bima unzila ilayka kenan, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar kafin ka na littafai kamar at-taura da injila, duk suna imani da su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, kamar da suka faɗa ɓangaren annabawa kenan, ba sa rarrabe tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. Suna yin imani da littafai baki ɗaya da kuma mai annabawa baki ɗaya. To shine wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sannan kuma su game da lahira suna masu yaƙini, suna yadda da ita. Ranar lahira za a ta, ma'ana za a zo ranar da za a ce wannan ita ce ranar alkiyama. Yawma yajma'ukum liyawmil jama' zalika yawmut taghabun, kamar da Allah ya faɗa wata aya. Sannan ana kira ta da me? Ranar alkiyama ana ce mata wannan zi'ati garka wannan shida shi na shida, lokacin da yake za a cire rayukan bayi daga cikinsu. Sannan ana kiranta da a wata ayar Allah ya ce wasa'atu adaha wa amar, kamar da aka ce a ita iqtarabatu sa'ati, ma'ana iqtarabatu sa'atu wan shakkal qamar, alkiyama ta gabato, wata ya tsage a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wata aya Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi.
La yujalliha liwaqtiha illa hu. Thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Kaga alkiyama kenan. To shine wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Game da lahira suna masu yaƙini, sun yadda da lahira. Kuma yana daga cikin rukunan imani kai imani an tu'mina bil yawmil akhir, ma'ana bayan an ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Yana daga cikin rukunan imani. Wannan sura, suratul baqara, sura ce mai albarka, sura ce mai falala. Za mu takaita ba da falalolinta, amma akwai falaloli da yawa wanda hadisai aka rawaito suke nuna falala wannan sura mai albarka. Daga ciki akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala an, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum quburan fa innal baita allazi tuqra'u fihi suratul baqara la yadkhuluhu ash-shaytan. Manzo Allah ya ce kada ku sanya gidajenku su zamto kaburbura, makabartu kenan, domin a makabarta ne ba a karanta alqur'ani. Domin gidan da ake karanta suratul baqara a cikinsa shaidan baya shiga. Wannan yana nuna haka falalar suratul baqara. Duk gidan da ake karanta suratul baqara shaidan baya shiga cikin wannan gida. Wannan ma ya nuna maka me falalar suratul baqara. Sannan ya zo a cikin hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yakhruju min albayt allazi, ma'ana min albayti, idza sami'a suratul baqara tuqra'u fihi. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam shaytan yana fita daga gidan da idan ya ji ana karanta suratu baqara a cikinsa to sai ya fice, baya zama. Wannan shi ma yana nuna maka falala wannan sura a mai albarka, suratu baqara. Sannan ya zo a cikin hadisin Sahal bin Sa'ad radiyallahu an yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli shay'in sinaman wa inna ma'ana wa inna sinamal qur'an al-baqara wa inna man qara'aha fi baitihi laylatan lam yadkhulhu ash-shaytanu thalatha layalin wa man qara'aha fi baitihi naharan lam yadkhulhu ash-shaytanu thalatha ayyam. Wannan hadisi hadisin Sahal bin Sa'ad yake cewa hakika kowanne al'amari yana da abin da yake tozo, na abin da yake kololuwa. Kololuwa alqur'ani ita ce bakara, ita ce sama mai daraja a cikin surori. Duk wanda ya karanta suratu bakara a cikin gidansa da daddare, shedan ba zai shiga gidan ba kwana 3. Idan ka karanta ta da rana a yini kenan, shedan ba zai shiga gidan ba kwana 3. Wannan shi ma yana nuna maka falala wannan sura mai albarka, suratu bakara. Sannan ya zo a cikin wani hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadis a Ibn Khudair kenan, a Usaid bin Hudayr, wani sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an rawaito cewa Usaid bin Hudayr yana karatu wani lokaci, yana karanta Alkur'ani da daddare, kuma abin da yake karantawa shine suratul baqara. Yana ta karatu, yana ta karatu. A lokacin da yake karatu sai ya ga dokinsa yana ta kai komo, dokinsa ya kasa zama waje ɗaya, ya je nan, ya je nan, ya je nan. Saboda haka sai ya yi shiru. Idan ya yi shiru sai dokin ya tsaya. Idan ya ci gaba dokin ya ta zagaye, ya ta zagaye. Saboda haka to idan ya yi shiru sai dokin ya tsaya. Da ya juya, shi abin da yake gudu a wannan lokaci Usaid bin Hudayr, akwai ɗansa Yahaya kusa da wannan dokin yake, yana tsoron kada ya je ya take wannan yaron. To sai ya daina karanta wannan suratu baqara ɗin. To da ya ɗaga kansa zuwa sama, to sai ya ga a wani daidai wannan lokaci ba abin da ya gani, sai ya daina jin, sai ya ga wani abin da yake zulla, wani girgije, wani girgije ya sako kamar inuwa haka, da ya ɗaga kansa zuwa sama, kamar misalin fitilu ne haka suka zo suke haska shi a lokacin. To da ya daina karantawa sai suka tafi waɗannan fitilun, sai ya daina ganin su. To da aka waye gari sai ya zo ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari Cewa ga abin da ya faru. Da daddare yana karanta Suratu Baqara, dokinsa yana ta haniniya, yana ta abin, yana ta kuka, yana ta kai komo. In yayi shiru sai ya tsaya, in ya ci gaba sai ya ci gaba da zirga-zirga. To sai ya daina karanta Suratu Baqara dan jin tsoron kada ya taka masa ɗansa. To sai ya ce, shin ka san wannan menene girgijen nan da ya sauko kusa da kai yake kaman fitila? Haka manzo Allah ya ce Usaid bin Hudayr. Sai yake cewa mala'iku ne a daidai wannan lokaci suke kusantowa ga sautinka da kake karanta Suratu Baqara, suna son wannan sauti. Da ka ci gaba da karantawa, da ka waye gari, da mutane sai sun ga wannan mala'iku a fili, ba za su ɓuya ba, a fili za su gansu. Saboda mai falalar Suratu Baqara, mala'ikun suke ta sakkowa, suke ta sakkowa. Da ya ci gaba da karatun har safiya za a waye gari, mutane sai sun ga wannan mala'iku. Wannan shi ma yana nuna maka falalar Suratu Baqara. Saboda haka daga cikin wani hadisin da yake nuna maka falalar Suratu Baqara, akwai hadisi na Abdullahi bin Buraida daga babansa yake ta na kasance a zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai na ji yana cewa ku koyi Suratul Baqara domin koyanta da haddace ta albarka ne, baranta kuma asara ne. Wanda suke masu sihiri da sammu ba sa iya tasiri ga wanda yake karanta Suratul Baqara, ya gagare su. Duk wanda yake karanta Suratul Baqara, masu sihiri, masu asiri, masu tsafi, to ya gagare su, ba za su taɓa iya samun nasara a kansa. Shine wala yastati'u ma'ana wala yastati'u hal batala, wanda suke masu sihiri, masu sammu da waye da sauransu, ba sa iya tasiri ga mai karanta Suratul Baqara. Ta'allamu Suratul Baqara wa Ali Imran fa innahuma azharawan. Manzo Allah ya ce ku koyi Suratul Baqara da Ali Imran, domin waɗannan taurari ne guda biyu, haske ne guda biyu. Wanda me waɗannan surori guda biyu, Baqara da Ali Imran, za su inuwa ga wanda yake karanta su a ranar alkiyama. Kai ka ce girgije ne guda biyu, ka annahuma gamamatani aw gayayatani, haka hadisin ya ce. Manzo Allah ya ce za su zo kai ka ce girgije ne, inuwa ce za su yi mai karanta su, Suratul Baqara da Ali Imran. Aka ce ko kuma a'a, tarin wasu tsuntsaye ne suka zo sahu sahu suke musu, ma'ana za su zo suna tarbar masu karanta su, suna kare masu karanta su a wannan rana, rana alƙiyama. To a daidai wannan lokaci, idan mutum lokacin da zai tashi daga cikin kabarinsa ranar alƙiyama, idan kabari ya tsage, bawa zai fito daga cikin kabarinsa, sai ya ga wani mutum, amma ba mutum ba ne. To idan ya ga wannan mutum, sai mutum ya zo ya ce masa, ka san ni, ka gane ni kuwa? Yake ga wannan bawan Allah ke. Sai mutum ya ce, a'a, ban san ka ba. Sai ya ce, ni ne ma'abocinka Alqur'ani. Shi ya zo masa a siffar mutum. Ni ne sahibinka, abokinka, wanda kake karanta Alqur'ani kenan. Na sanya ka ka ji yunwa da rana, na sanya ka ka hana idan ka bacci da daddare. To lalle ni ne ma'abocinka Alqur'ani a yau. Kana da abin da yake kasuwancin lantabur, kasuwancin da ya zamto ba tasgaro a cikinsa. Fa yuda almaliku a kasinan haza fa yuqalu bi aka zuwa da. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai a ce da shi, karanta ka yi sama, ka shiga, mana ka shiga aljanna. Kana karantawa, kana karantawa, kana karantawa. Duk lokacin da yake karatu sai ya dinga sama, in yana karanta sai ya ta sama, ya ta sama, ya ta sama, har sai ya je ƙarshen me surar da ya tsaya ko ayar da ya tsaya. Domin za a ce a wani hadisin, ikirawar tafi kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akira ayatin taqra'u biha. Za a ce karanta kai sama, kai ka rera Qur'ani kamar da kake rera shi a duniya, domin ƙarshen matsayinka zai zamto ƙarshen ayar da ka tsaya wajen karanta. Wannan ma wannan hadisi ala aihal shi ma yana ƙara nuna maka falala ta wannan Suratu Baqara. Bai kamata a ce dukkanin musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba, bai iya karanta Suratu Baqara ba. San samu a haddace ta. Baqara da Ali Imran albarka ce, alkhairi ne.
Ana kaddara mutum a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da wasu hadisan suka bayyana, idan mutum ya haddace suratul Baqara ana kaddara shi a matsayin malami mai ilimi saboda darajar wannan suratul Baqara. Idan aka zo da mutane aka ce wannan ya karanta ya haddace izu kaza, wannan ya haddace izu kaza, sai aka ce wannan hadda suratul Baqara, to shi ake kaddarawa wanda ya haddace suratul Baqara. Sai a ajiye waɗancan, a ce ai ya haddace izu kaza hadda suratul Baqara, to wannan shine shugaban su ba, saboda darajar me suratul Baqara. A wani hadisin ya zo Nawas bin Sam'an al-Kilabi yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yu'ta bil Qur'ani yawmal qiyama, za a zo da alqur'ani a ranar alkiyama wa ahlihi allazina kanu ya'maluna bihi, da ma'abota alqur'ani, za a zo da alqur'ani da wanda suke ma'abota alqur'ani, wanda suke aiki da shi. Suratul Baqara tana musu jagora a wannan rana, ranar alkiyama, da Ali Imran. Saboda haka sai manzo Allah ya buga misali guda uku akan suratul Baqara da Ali Imran. Yace kai ka ce girgije ne guda biyu ko inuwa guda biyu wanda suke baƙaƙe haka, tsakaninsu akwai haske dukkaninsu, ko kuma aka ce kai ka ce wasu tsuntsaye ne, jama'a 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 ce ta tsuntsaye za su zo suna ba da kariya ga mai karanta su, suratul Baqara da Ali Imran. An gane ko? Wannan shi ma yana ƙara nuna falala ta suratul Baqara. Daga cikin falalar suratul Baqara ya zo kamar yadda malamai suka ce, kafin mu ci gaba da maganar abin da ya shafi falalarta, da yawa daga cikin jumhurin malamai sun ce suratul Baqara dukkaninta madaniya ce, an saukar da ita a Makka, a Madina. Saɓanin ba saɓani yawanci na malamai akan cewa suratul Baqara madaniya ce, domin za ka ga ayoyin da suke magana akan hukunce-hukunce da ibadu galibi sun sauka ne a Madina. Ayoyin da suke magana akan imani da tsoron Allah da shiga musulunci za ga yawanci sun su a Maka aka saukar da su. Madina za ka ji ana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, yawanci ya kuɗan ɗaukar imani. A Maka kuma za a ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ma'ana ana kiran mutanen su shiga cikin musulunci. Saboda haka malamai suka ce madaniya ce. A cikin wannan sura, suratul Baqara, daga cikin falalarta akwai ayar da ta sauka wanda ita ce ayar ƙarshe wajen sauka a wahayi, ayar da Allah yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan ita ce ƙarshen aya da ta sauka a Alƙur'ani, daga ita ba a sake wahayi ba. A cikin suratul Baqara take, aya ta 281. Sannan daga cikin abin da za a fahimta na ita wannan sura, suratu Baqara, bayan wannan wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, akwai a sura ma'ana ayatul dayn, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ba wata sura da aka sami aya guda ɗaya shafi ɗaya in ba suratul Baqara. Wanda shi ma yana daga cikin abin da zai nuna maka girman wannan sura. Sannan wannan sura, suratul Baqara, ta ƙunshi ayoyi kusan, ko in ce ta ƙunshi a labarurruka kamar yadda malamai suka faɗa, labarurruka guda 1000 da kuma al'umarni umarni umarni guda 1000 da hani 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 guda 1000 a cikinta. Da ka tsefe ta karanta da abubuwan da za ga an samu labaruka labaruka kusan guda 1000 kamar yadda malamai suka faɗa, da umarni da Allah yake baka guda 1000 da hani da Allah yake maka guda 1000. Sannan ayoyinta guda 200 ne da 87, 287. Kalmominta tana da kalmomi guda 1121. Tana da harafai a Guda 500,000, sannan da 25,000, 500,000 da kuma 25,000. Wannan harafan nata 500,000 da 25,000. Wannan shine yana daga cikin abin da malamai suka faɗa akan ita wannan sura, Suratu Baqara. To sai Allah ya ce alif lam mim. Malamai na tafsiri sun ƙara wa juna ilimi akan ma'anar alif lam mim a cikin, musamman kamar yadda na faɗa a farko, wannan yana daga cikin huruful muqatta'a wanda ake buɗe farkon surori da su. Daga cikinsu akwai wanda suke cewa irin waɗannan harafai alif lam mim, ha mim, ayyun, sin, qaf, ire-iren su alif lam ra, suna jingina ilimin su zuwa ga Allah, suna cewa Allah kaɗai ya san ma'anarsu, ba sa fassara. Kamar yadda Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa daga Abubakar da Umar da Usman da Ali da Ibn Mas'ud radiyallahu anhu baki ɗaya. Sannan wasu malaman suna ƙoƙari wajen kwatanta fassara ma'anoninsu, sai ma'ana kaza tana nufin kaza. Kamar misali, a wa minhum man fassaraha wa ikhtalafa haula'i fi ma'anaha. Wasu daga cikin malamai sun fassara amma sun ƙara juna ilimi, wasu malamai sun ce ma'anarta kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ya ce inna ma hiya asma'u suwar, ya ce wannan sunayen surori ne kawai. To shine alif lam mim. Sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi ne wanda babu kokwanto a cikin ta, ma'ana a cikinsa. Zalikal kitab, wannan littafin, la raiba fihi, babu kokwanto a cikinsa, shi alqur'ani ke. A cikin ire-iren waɗannan ayoyi kamar yadda na bayar, akwai inda Allah ya cewa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, Ali Imran. Sannan akwai alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun, ko a Arab kenan. Sannan akwai alif lam ra kitabun unzila ilayka, wannan kai alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi izni rabbih. Ibrahim, surati Ibrahim. Daga ciki akwai alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, suratu Sajada. Daga ciki akwai hamim ayn sin qaf kazalika yuhi ilayka wa ila allazina min qablika Allahu al-azizul hakim, suratu Shura. Da ire-iren waɗannan surori dai wanda suke nuna maka Allah yana iya a buɗe sura da abin da ya so, domin Allah yana iya buga misali da duk abin da ya so, ko ya rantsuwa da duk abin da ya so, ba kaman bayi ba ne. Ya yi wa nasu duriba matsalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala wajtama'u la. Can kuma aka ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya buga misali da sauro da abin da yake sama da shi. Sannan Allah yana iya rantsuwa da abin da ya so da halittunsa, domin idan akwai surorin da Allah yake buɗe su da rantsuwa, kamar misali wata sura mun karanta a baya, surorin da Allah yake buɗe rantsuwa da su, kamar wadduha wal laili idza saja wal laili idza yaghsha, duk rantsuwa ce. Wal fajr wa layalin ashr, ko duk wannan rantsuwa ce, amma kai bai halatta kai rantsuwa da kowa ba sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Ba a rantsuwa da sama, ba a rantsuwa da ƙasa, ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da mala'ika, ba a rantsuwa da iyaye, duk ba a rantsuwa da su. Sai dai ka jingina ka ce na rantse da ubangijinsa ko ubangijin ƙasa ko ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma rantsuwa da kuwa, in dai za ka rantsuwa ka rantse da Allah ko kai shiru, shine mafi alkhairi. Ka ce wallahi Ko tallahi ko billahi, ko na rantse da Allah ko na rantse da Ar-Rahmanu ko Ar-Rahimu, sifofin Allah ne. Ana iya rantsuwa da Allah ko sifofinsa ko Qur'ani, tunda zancen Allah ne, zaka iya rantsuwa da shi. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa shi Alqur'ani. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Kamar yadda Allah ya ce, malamai sun yi magana akan me yasa aka ce zalika. Asali zalika ai harafi ne na can ko a wanda yake nesa. Ba a larabci ana cewa zalika, haza, zalika, ko sai a ce hazihi, tilka, da kuma ha'ula'i, ula'ika a larabci. To zalika an yi amfani da zalika a nan, wannan ma'anar ana nufin abu na kusa, ba wai na nesa ba. Za a ce wancan littafi ne, a haza kenan, ana nufin wannan littafi ne. Wannan littafin babu kokonto a cikinsa. Wannan ba abu ne boyayye a wajen Laraba ba. Akan yi amfani da kowane ɗaya daga cikin damirai ko asma'ul ishara wanda yake na qarib ko na ba'id, a sa wannan a matsayin wannan, wannan a matsayin wannan. Kamar yadda Allah ya faɗa wata ayar da Allah yake cewa zalikum hukumullah ya hukumu bainakum zalikumullahu rabbukum la faridun awanun baina zalika. Kaga shi ma nan ma an yi magana akan zalika ko? To shine sai aka ce zalikal kitabu la raiba fi, babu kokwanto a cikin sa, ai la shakka fihi kenan, babu shakka a cikin sa shi alqur'ani akan cewa zancen Allah ne, ba kokwanto. Duk abin da ya zo a cikin alqur'ani, ma faradna fil kitabi min shay, Allah ce ba abin da muka bari a cikin alqur'ani face sai da muka yi bayanin sa. Bayan ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Da aka ce hudan, wannan sifa ce ta alqur'ani, sifa ce ta alqur'ani. An siffanta alqur'ani da cewa mai shiriya ne, sifarsa ce. Gawa mausufun din wanda ake sifantawa da shiriya din su ne almuttaqun, masu tsoron Allah. Fihi hudan lil muttaqin. Qur'ani a wata aya Allah yake cewa qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa wallazina la yu'minuna fi azanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yanaduna min makanin ba'id. Muhalli shahid, qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Kace shi alqur'ani shiriya ne da waraka ga wanda suke masu imani a wannan aya. Wata aya Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ku mutane, hakika wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku da waraka ga abin da yake cikin kiraza da shiriya da rahama ga mu'minai. Muhallin shahid, wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. To shine hudan lil muttaqin. Alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Attaqwa abinda ake nufi shine almuttaqun, ana nufin ku ji tsoron abinda Allah ya haramta muku, ku sauke abinda Allah ya farlanta muku na farilla, to shine attaqwa. Hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah wanda suke kiyaye abinda Allah ya haramta musu, sannan kuma suke ƙoƙarin sauke da gabatar da abinda Allah ya farlanta musu na farilla. Sannan a wasu ayoyin Allah ya bayyana shiriya kamar haka, inda Allah yake cewa innaka la tahdi man ahabbta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga an kore shiriya daga annabi. Wannan aya ta sauka ne lokacin da annabin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu, Abu Talib kenan, wanda manzo Allah ya yi bakin ciki ƙwarai da gaske.
A wannan shekara matarsa Khadija radiyallahu anha ta rasu, sannan amunsa ya rasu. Saboda haka ake kiran wannan shekara amul huzni, shekarar bakin ciki. To sai manzo Allah lokacin da Abu Talib zai rasu yana kwance a shimfiɗa ajali, ya zo ya ce masa, ya am, qul la ilaha illallah kalmatan uhajju laka biha inda Allah. Ya kai amina, ka faɗi kalmar la ilaha illallah. Idan ka faɗe ta, kalma ce da zan kafa hujja da ita a gare ka a wajen Allah, zan iya cecenka da ita. Sai ya kalli wannan gungun gungun wannan kafirai da suka taru a kewaye da shi, ya kalli manzon Allah. Sai suka ce, a targaba an millat Abdul Muttalib, shin yanzu zaka kyamaci addinin iyaye da kakanni saboda wannan yaro? To da haka daga ƙarshe ce, ana ala millat Abdul Muttalib, ni ina nan akan tafarkin iyaye da kakanni, wannan kafircin ba zan faɗi kalmar shahada. Haka ya cika. Saboda haka manzo Allah ya bakin ciki ƙwarai da gaske, saboda yanda ya bijiran masa da kalmar shiriya da kalmar shahada ta musulunci, amma bai karɓa ba. To sai Allah ya ce, innaka la tahdi man ahabbta. Aya ta sauka, walakin Allah yahdi man yasha. Hakika ya ma'aikin Allah, kai baka shiryar da wanda ka so ka sa masa shirya a zuciyarsa ya karɓa ko, walakin Allah ne ya hadi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Kaga shirya ta zo kenan ko? Wane ne mai shiryarwa da aka ce hudan lil muttaqin? Shirya ne ga masu tsoron Allah, alqur'ani. Allah ne kuma yake shiryar da wanda za su yi imani da alqur'ani, sai aiki da abin da yake cikin alqur'ani. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Man yudlilillahu fala hadiya la. A wata ayar, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. A wata aya Allah ya ce duk wanda Allah ya shirye da shi to shine shiryayye, wanda ya bata kuma ba za ka taba samar masa wanda yake majibinci ko mai shiryar da shi ba. To shine wata aya kuma Allah ya ce, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai ya ma'aikin Allah kana shiryawa zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. Me ake nufi kana shiryawa da hanya wacce take miƙaƙƙiya? Bayanin shirya kenan. Maza Allah shi zai yi bayanin shirya, in ka ga dama ka bi, in ka ga dama ka bijire. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi. Maza Allah ya ce wannan shine tafarki na miƙaƙƙe, ku bi shi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Manzo Allah ya ce kada ku bi wasu ‘yan hanyoyi ƙanana sai su raba ku daga hanya ta. A cikin hadisin tafsirin da malamai suka ce manzo Allah ya zana dogon layi, sai ya zana ƙananan layi a gefe gefe gefe, dama da hagu. Sai ya ce wannan ita ce hanyar Allah da Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi. Hanyar manzo Allah kenan. Wannan ƙananan layi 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 kuma su ne hanyoyin shaiɗan. Aka ce kowace hanya akwai shaiɗan yana kiran mutane zuwa ga wannan hanya. In ka bi ba za ta kullar da kai ba, hanyar ɓata ce. To shine wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai ya ma'aikin Allah kana shiryawa zuwa hanya miƙaƙƙiya ta hanyar bayanin wannan hanya, amma kimsa shirya a zuciya a karɓa Allah ne yake da ikon wannan. Inna ma anta munzir wa likulli qaumin hat, ko kamar yadda Allah ya faɗa, inna ma anta munzir, kadai kai mai gargaɗi ne ya ma'aikin Allah, wa likulli qaumin hadi, kowane mutane suna da mai shiryar da su. Wa amma samudu fa hadainahum fastahabbul ama ala al-huda. Wata aya Allah yake cewa su samudawa mun shiryar da su, mun nuna musu hanyar shirya din, amma fastahabbul ama ala al-huda, sai suka so su zaɓi abin da yake makanta akan hanyar wannan shirya din. Wa hadainahum najdain. A wata ayar Allah ya ce dan adam mun shiryar da shi, mun nuna masa tafarki guda biyu, annajdain, ko hanyar ka alkhairi da hanyar sharri, hanyar aljanna da hanyar wuta. Da Allah ya maka bayani, ya rage naka ka ɗauka. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so kuma ya kafirci. To shine hudan lil muttaqin. Alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke yin imani da gaibi. Al ghaib shine ma gaba anin nas, da abin da ya ɓuya daga mutane wanda baka san shi ba, baka gan shi ba, to shine gaibi.
Wa yuqimuna sala, sannan suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin kuma abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa. Malamai suka ce yu'minuna, me ake nufi da yu'minuna? Ay yusaddiquna, suna gasgata wannan me alghaib din, ba wai iman gasgatawa shine al-imanu bit tasdiq, ai imani tare da gasgatawa, ba wai imani wanda yake ba a gasgata ba. To shine allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke yin imani da gasgatawa da wannan gaibin. Waɗannan mutane su ne wanda aka sifanta su da sifofi guda biyu: imani da gaibi ko sannan kuma sun ƙudurce suna yin aiki na ƙwarai. Shine mausufaini bil imani bil gaibi qawlan wa i'tiqadan wa amalan. Suna yin, an sifanta su da yin imani da gaibi ta hanyar me? Suna furta wannan imanin nasu, sannan kuma suna ƙudurce shi, sannan kuma suna aikata. Akan ƙa'ida al-imanu qawlun bil lisan wal amalu wa i'tiqadun bil qalbi, sannan wa amalun bil jawari. Shi imani sai ka furta da baki, sannan sai ka ƙudurce a zuciya, sannan sai ka aikata da gabbai abin da yake nuna kana da imani, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka. Ba za ka zo ka ce kai musulmi ba ne, kana da imani amma baka sallah. Har yanzu ba imani ga wanda yake me baya sallah, domin an ce bainar rajuli wa bainar shirki tarku salah. Tsakanin mutum da shirka shine barin sallah. Kana daina sallah ka kafirta, ka ban musulunci. To shine allazina yu'minuna bil ghaibi, sannan wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan daga abin da muka azurta su suna ciyarwa. Me ake nufi da aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi da kuma taqwa, sifofin masu taqwa din? A wata aya Allah ya faɗi cewa innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi ko lahum maghfiratun wa ajrun kabir, a cikin suratul Mulk. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, hakika waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a sirrance, a ɓoye, ma'ana yanda suke suna jin tsoron Allah a ɓoye, sannan kuma bil ghaibi ai da gaibi ne, ba su taɓa ganin Allah. Shine yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suna da gafara da kuma lada mai girma. Da Allah yake cewa a wata ayar, man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib, wanda ya ji tsoron arrahmanu da gaibi, ya zo da zuciya wacce take mai cike da komawa da Allah, ma'ana zuwa ga Allah. Dan ma kaga an yi magana akan algaibi kenan ko, man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. Sannan wata ayar Allah ya faɗa yake cewa wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Wanda yake nuna munafincin munafikai, ba su imani da Allah a gaibinsu ba, a ɓoye a sirrance ke. Domin suna cewa su munafukai idan suka haɗu da wanda suka imani sai su ce mun yi imani. Idan suka keɓance zuwa ga shaiɗanunsu, shugabanninsu, sai su muna tare da ku, muna musu izgili ne. Wa yamuddun fi tughyanihim ya'mahun. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Idan munafikai suka zo wajen ka ya ma'aikin Allah, za su ce mun shaida kai ma'aikin Allah ne, Allah ya san dama kai ma'aikin Allah ne. Sai dai ya shaida su munafikai maƙaryata ne. Wannan abin da suke furta na imanin nasu ba a gaibinsu ba, babu a cikin zuciyarsu. Kaga allazina yu'minuna bil ghaibi kenan yana ɗaukar wannan kai imani da abu a zuciyarka ka yadda da shi, sannan kai imani da abin da baka taɓa ganin sa ba, imani na gaskatawa da yarda da amincewa. To shine allazina yu'minuna bil ghaibi. Al ghaib malamai sun fassara da cewa suna yin imani da Allah gaibi ne, Mala'iku gaibi ne, littafan Allah gaibi ne, sannan manzannin Allah gaibi ne, baka taba ganin su ba. Sai me? Ranar lahira gaibi ce, baka taba gani ba. Aljanna gaibi ce, wuta gaibi ce, haɗuwa da Allah gaibi ne. Amma su mumine suna imani da wannan. Rayuwan ma gaibi ce, mutuwa gaibi ce. To shine duk yana ɗaukar wannan. Allazina yu'minuna bil gaibi. Su mumine suna imani da gaibi. Wasu malamai suka ce al-ghaib ana nufin abin da aka zo da shi, ma'ana daga Allah ke, abin da aka zo da shi daga Allah. Wasu kuma malamai suka ce shine alquran, shine gaibin ma kansa, alquran huwal ghaib. Wasu malamai suka ce shine alquran. Wasu malamai suka ce al-ghaibi shine al-islam, bi gaibil islam, da gaibin musulunci, duk yana ɗaukar wannan. Ala ayi hal dai duk yana ɗaukar wannan. Wasu kuma malamai suka ce allazina yu'minuna bil ghaibi ana nufin bil qadri, wanda suka yi imani da kaddara, ita ma gaibi ce. Wa ma tadri nafsun ma za tafsudu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san me gobe za ta samu ba, bata san me za ta samu gobe ba, ma'ana bata san me za ta samu gobe na alkhairi wanda aka kaddara mata ba ko sharri, kuma ta yi imani da mai kaddarar mai kyau ko mara kyau. Shi ma zai ɗauki allazina yu'minuna bil ghaib, zai shiga cikin faɗin ayar. Imani da kaddara imani ne da gaibi, an gane ko? To shine allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga cikin abin da aka azurta su da shi suna ciyarwa. Akwai hadisi da ya tabbata, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Ibnu Wairis, ya ce na cewa Abi Jama'a ya ka sadi, ma'ana ka zantar da mu, ya zantar da mu cewa ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To dai a cikin hadisin to sai manzo Allah yake cewa faqala ya rasulullah hal ahadun khairun minna? Sahabin ya tambaye shi ya ce ya ma'aikin Allah, shin akwai ɗaya daga cikin mutane wanda ya fi mu alkhairi? Sai manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Saboda me? Shi mutumin sai yake cewa mun musulunta tare da kai, mun yi jihadi tare da kai, za a iya samun wanda suka fi falala da alkhairi, in ji sahabin. Sai manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, za a samu wasu mutane da za su zo a bayan su imani da ni ba su ganni ba. To kaga allazina yu'minuna bil ghaib, annabi gaibi ne ga wanda suka zo a bayansa, tunda baka taba ganin annabi, kuma saboda imani kai da annabi ka gasgata. To manzo Allah ya ce su ne mafi alkhairin samun wannan falala din. Ba yana nufin wai al'umma za su bayan annabi sun fi sahabbai falala ba, haka ake nufi. A'a, waccan falala saboda me an fifita su da me gasgatawa, ba su taɓa ganin annabi ba amma suka yarda da shi, suka imani da shi, suke ƙaunarsa, za su iya ba da komai nasu a kansa, da ransu da dukiyarsu da komai nasu da iyalansu. Wani hadisi shi ma zai fassara maka allazina yu'minuna bil ghaib wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan aka ce wa yuqimuna sala, suna tsaye da sallah. Me ake nufi da wa yuqimuna sala? Ana nufin suna tsaye da sallah da farillanta, suna kiyaye wannan farillan nata. Daga Dahak da Ibn Abbas suka ce iqamatu sala itmamur ruku'i was sujudi wat tilawa wal khushu'i wal iqbalu alaiha fiha. Ibn Abbas ya fassara wa yuqimuna sala ana nufin a tsaye da sallah. Tsaye da sallah yana nufin cika ruku'in wannan sallah da sujjadarta da karatu, a yi tartila, sannan a samu nutsuwa a cikinta, sannan a fuskanci wannan sallah da nutsuwa. Kaga ba magana ya faki ba yawa sai zunubi ko ba magana irin wannan. Nuqrat dik da manzo Allah ya faɗa shine tattaken zakara. Mutum ne zai zo ya haɗa sallolin yini guda ya ƙi sallah, azhar ta zo ta wuce, da asar ta zo ta wuce, magariba ta zo ta wuce, isha sai ya zo ya tattaka ta cikin yan mintuna ya gama. To kaga ba wai qimu sala kenan ko? Duk wanda yake sallah ba a lokacin ta ba baya cikin wai qimu na sala.
Wanda yake sallah ba a jam'i ba, shi ma ba zai shiga wa yuqimuna sala ba, yana da rauni wajen tsaye da sallah, duk da za a ɗauka ya yi sallah, to amma ya rasa alkhairi da yawa. Domin aka ce a ita sallar jam'i tana tabdilu min salatil fazzi bi 27 daraja, ana fifita ladanta da falalarta akan sallar mutum shi kadai da lada 27. Saboda haka wai kimuna sala, Ibn Abbas yake cewa shine a tsaye da ruku'in sallah, a yi ruku'i mai kyau, a nutsu sosai, sannan a yi sujjada mai kyau, sannan a yi karatu mai kyau, a yi karatu tartilan daki daki daki. To wannan shine fa wai kimuna sala. To sai ka je ka duba wace irin sallah kake, kana cikin wai kimuna sala ko kuma baka ciki. Iqamatu sala, Muqatil bin Hibban yake cewa ana nufin tsaye da sallah shine kiyaye ta, kiyaye lokutan wannan sallah din da kyautata alwala wajen yin wannan sallah din, da kuma cika ruku'inta da sujjadarta da karatunta, sannan kuma da yin tahiya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Fa haza iqamatuha, ya ce wannan shine wa yuqimuna sala. Ana ganewa? Wannan shine fa magana da malamai suka faɗa, wa yuqimuna salat. Sannan sai aka ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga cikin abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa, shine zakkar dukiyoyinsu suna ba da ita idan ta kai nisabi, ba sa tauye komai na wannan zakkar tasu, suna fitar da zakka. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka sauka zuwa gare ka ya ma'aikin Allah. Shine yu'minuna bima unzila ilayka, za mu ji menene wannan. Wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin ka. Wa bil akhirati hum yuqinuna, game da lahira kuma suna yaƙini, suna imani, suna sakankancewa da cewa alkiyama za a tashi ta. Da ake nufi wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qabl, ana nufin yusaddiquna bima ji'ta bihi min Allah wa ma ja'a bihi min qablika min al-mursalin, la yufarriquna bainahum wa la yajhaduna ma ja'uhum bihi min rabbihim. Wannan shine ma'anar. Ana nufin suna gazgata kaya ma'aikin Allah da abin da ka zo musu da shi daga wajen Allah, da abin da ya zo kafin ka wanda mursalai manzanni suka zo da shi, ba sa rarrabe tsakanin annabawan gaba ɗaya, ba sa jayayya akan wannan da abin da suka zo musu da shi daga wajen ubangijinsu. Duk annabawa sun imani da su, musamman wanda aka ambace su a cikin Alkur'ani din na 25, wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayk. Daga cikin akwai wanda aka ba annabi labarin su, akwai wanda ba a ba shi labarin su. To ba sa rarrabe cewa Annabi Isa ma'aikin Allah ne, Annabi Musa ma'aikin Allah ne, Ibrahim, ko dukkanin sun yi imani da su, kuma duk saƙon da suka zo da shi sun yarda daga Allah ne, ba su yi wa Allah ƙarya ba. Annabawan Allah sun isar da saƙon Allah kuma sun isar da abin da Allah ya turo su da shi. Wa bil akhirati hum yuqinun, game da lahira suna ma'ana suna yaƙini da ita wannan lahirar. Wannan ita ma sifa ce ta bifa ta almuttaquna da aka faɗa, da aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Suwaye almuttaqun? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata ko wa mimma razaqnahum yunfiqun. Duk wannan sifa su ce. Sannan sifa ta biyu sai aka ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Wannan sifa ce ta biyu ga almuttaquna. Allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Ya kace ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka wannan shine wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. To sai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne wanda suke akan Shiriya daga wajen Ubangijinka. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu samun rabauta. A wasu ayon Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl. Sai aka ce me? Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dalalan ba'ida. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum hal shahid wa qulu amanna bima me wa qulu amanna bima wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum ko wahidun. Wata aya Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an na'misa wujuhan fanaruddaha ala adbariha ko aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila sai me wama unzila ilayhi min rabbih wal mu'min ko wama unzila ilayhi menene wama unzila ilaykum min rabbikum ko to shine ayar ko ya ayyuhal ladzina utul kitaba a ba nan ba ya qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum. To wannan shi ne ko. Sannan wata aya Allah yake cewa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun sai me kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin minhum wa la nufarriqu baina ahadin bir rusuli ko shine yadda take ana. To sannan wata aya like wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika humul mu'minuna haqqan. To ala hal wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika kenan su ne wanda suka yi imani da abin da aka sauka zuwa gare ka wa ma unzila min qablik da abin da aka saukar kafin ka ya ma'aikin Allah. Sannan wa bil akhirati hum yuqinun, game da lahira suna yaqini alkiyama gaskiya ce ba labari ba ne, za ta zo alkiyama ba kokanto, inda sa'ata atiyatu la raiba fiha, alkiyama babu kokanto a cikin ta. Sannan sai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hakika ma'ana waɗannan suna kan shirya daga wajen ubangijinsu, kuma waɗannan su ne masu samun rabauta, masu samun rabauta. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ana nufin cewa wannan mutanen da aka siffanta su tun daga farkon sura, suratul baqara, wannan duk sifofin mu'minai ne. A gane ko? Ayoyin nan guda biyar gaba ɗaya ana siffanta mu'minai ne. Za a shiga kuma innal ladzina kafaru, sifofin kafirai, ayoyi guda biyu. Sannan a zo a yi magana akan munafukai, za a yi tsaur ma'ana za a yi magana mai yawa akan saboda illarsu an fi tsawaita bayani akan su munafukai. Mu'minai a cikin sifa ko ayoyi guda biyar aka siffanta mu'minai, an gama da su. Idan muka zo Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, za mu shiga sifofin kafirai, ayoyin da suke magana akan kafirai da inda ake gane sifofinsu. Sannan idan muka gama wannan insha Allah daki daki za mu shiga ɓangaren abin da ya shafi sifofin munafukai, yanda Allah ya siffanta su da yanda ya bayanin su da sifofinsu da aƙidunsu da ayyukansu da yanda suke gabatar da rayuwarsu insha Allah. To shine ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna kan shiriya daga wajen ubangijinsu, wa ulaika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu samun rabauta. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata insha Allah a nan, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah. Gobe muna da muhadara kamar yadda muka sanar akan me maudu'in shine koyi da kyawawan ɗabi'un musulunci. Idan Allah ya kai mu daidai wannan lokaci magariba zuwa insha za mu gabatar insha Allah ta Asabar ƙarshen wata kenan da muke yi, da Asabar ɗin ƙarshen wata Allah ya kai mu za mu ɗora. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwan ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da tashin hankali da abubuwan ki Allah ka kare mu.
Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.